Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Kano ta sake cafke wasu matasa kimanin su 57 da ake zargi da aikata laifin sata, ɓarna da ɓalla shagunan jama'a da sunan ganima. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya aikewa manema labarai a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce, a ƙoƙarin da rundunar ke yi na tsaftace jihar daga aikata laifuka, sai ga shi wasu tsirarin matasa na aikata laifukan satar dukiyar al'umma da sunan ganima. A baya dai rundunar ta gurfanar da matasa 49 a gaban wata kotun majistare da ke No Man's Land a jihar, bisa zargin aikata laifukan sata, ɓarna da ɓalla shagunan jama'a da sunan sata. Sanarwar ta ce, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarnin gudanar da bincike a kan matasan guda 57 da aka sake kamawa da kayan sata kafin a gurfanar da su a gaban kotun majistirin da ke No Man's Land. Rundunar ta shawarci waɗanda aka yi wa sace-sacen da su garzaya babban sashen gudanar da binciken manyan laifuka na CID a shalkwatar rundunar da ke Bompai don bayar da bayanin kayayyakin da aka sace musu. Mako guda kenan dai da aka fara rusau da gwamnatin jihar Kano ta fara yi a guraren da suke mallakar gwamnatin jihar da kuma wuraren da aka yi gini ba bisa ƙa'ida ba. Wuraren da gwamnatin jihar ke sa ran rushe gine-ginen sun haɗa da shagunan da aka yi a jikin makarantu, masallatai da maƙabartu da dai sauransu. Faisal Haruna Yabanya 24.